Duk abin da bai kai lalura ba, to kar ya sa namiji ya ga al'auran mace, ballantana ya taɓa wani ɓangare na al'auran mace, ko da da allura ne. Idan akwai wata mace a wurin, to duk namiji shi kuma ya janye ta hanyar imaninsa, ya sa mace ta yi wa mace allura, ya sa mace ta duba mace, musamman idan abin da ya shafi za a buɗe al'aura ne. Amma idan ya zama dole ta yadda shi kaɗai ne ƙwararre, shi kenan wannan an ɗauke masa saboda babin lalura. Fattaqullaha mastata'tum, kuma ya ce in istata'ta. Mu sani a nan, idan lalura ta kama namiji zai ga al'auran mace ko mace za ta ga al'auran namiji saboda dalili na ciwo ko jinya, to ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, sai mutum ya tsaya a iyaka lalura. Akwai larura da za ta sa ciki za a gani zuwa cibiya, amma ba dole sai an ga ƙasar cibiya ba. To kar mutum ya kwaye gaba ɗaya, saboda iya inda lalura ta tsaya, iya inda aka yadda masa. Ana fahimta ko? Akwai lalura da za ta sa mutum zai ga tsirecin wani amma ta baya. To idan mutum ya ga ta gaba, ya aikata haram, sai abin da ya sa dole. Duk abin da bai kai lalura ba, to mutum ya je zai amsa a gaban Allah. Mutum ya san iya ina ne iya inda dokar Allah ta tsaya masa, sai ya kiyaye wannan. Sannan shi kuma mutumin da ya je asibiti shi ma, ko macen da ta je asibiti, sai mutum ya san iya gwargwadon inda lalura ta kama shi zai buɗe a gani. Sauran abin da bai kai lalura ba, kar mutum ya buɗe, kuma sai an ce da shi ya buɗe. Kar mutum yana zuwa kawai tun ba a ce ba kawai sai ya buɗe. A'a, iya inda lalura ta kama sai mutum ya yi, abin da ba lalura ba mutum kuma sai ya kiyaye. Saboda waɗannan hadisan suna nuna al'aurar ka ce, amma amanar Allah ce. Haka ba kai ke da ikon ka ba wanda ya gani ka ga dama ya gani, ka hana wanda ka ga dama ba. An fahimci wannan ko?